Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya sake ba da umarnin sake ƙaƙabawa Nijar takunkumin karya tattalin arziki. A biyo mu a cikin shirin domin jin cikakken labarin a tashar mu ta ARA Digital. Duk da kiraye-kiraye da 'yan Najeriya ke yi na ƙoƙarin a gyara dangantaka tsakanin Najeriya da Nijar, wanda ƙungiyar ECOWAS take ƙoƙari ta ga ta ɓata shi sakamakon wannan juyin mulki da aka yi. Sai ga shugaban ƙungiyar bunƙasa tattalin arzikin ƙasashen Afirka ta Yamma ECOWAS, wato Bola Ahmed Tinubu, wanda kuma shine shugaban Najeriya, ya umarci Babban Bankin Najeriya ya sanya ƙarin takunkuman kuɗi akan hukumomi da ɗaiɗaikun mutanen da ke da alaƙa da shugabannin juyin mulki na Nijar. Wata sanarwar da mai bawa shugaban na Najeriya shawara na musamman kan harkar yaɗa labarai, Anjuri Ngelale, ta ce Tinubu ya umarci gwamnan babban bankin na CBN ya ƙaƙabawa wasu jerin takunkumai akan masu hulɗa da sojojin da ke mulkin Nijar. Matakin na zuwa bayan ƙarewar wa'adin mako ɗaya da ƙungiyar ECOWAS ta baiwa sojojin Nijar bisa tanadin yarjejeniyar sanya takunkuman kuɗi na shugabannin ƙasashen ƙungiyar ECOWAS. Shugaba Tinubu ya ce bai ɗauki matakin cikin kuskure ba ne, saboda ya sami izini daga takwarorinsa na ECOWAS don fitar da sanarwa, ya kuma nanata cewa matsayin ba al'amari ne da ya ɗauka da sunan wani shugaban ƙasa guda ɗaya ba. Ya kuma ƙara da cewa takunkuman da aka sanya wa Nijar ɗin mataki ne da ya ɗauka a matsayinsa na shugaban ECOWAS kuma shugaban Najeriya, amma yana tsaye a kan ikon da yarjejeniyar ƙudurin dukkan ƙasashen wakilan ECOWAS da shugabannin ƙasashen ƙungiyar. A cewarsa, matakin iko ne da ba na gwamnatin Najeriya ba, ƙuduri ne da aka zartar a bainar jama'a kafin wannan lokaci. Shugaban Najeriya dai yana mayar da martani ne ga sukar da yake fuskanta a ciki da wajen ƙasar game da matakin sanya wa Nijar ɗin takunkumai da barazanar ɗaukar matakin soji na ƙungiyar ECOWAS bayan hamɓarar da shugaban Muhammad Bazoum daga kan mulki. Tinubu ya ce bayar da wa'adi ga Nijar hurumin ECOWAS ne, ba na Najeriya ba. A cewarsa, Najeriya ba ta baiwa Nijar wani wa'adi ba. Sanarwar ta kuma ambato shugaban Najeriya na cewa a 'yan kwanakin nan bayan cikar wa'adin ECOWAS ya faɗaɗa tuntuɓa ne a cikin da wajen ƙasar, ciki har da musayar ra'ayi da gwamnonin jihohi masu iyaka da Nijar dangane da abin da ya faru wato a makwabciyar ƙasar tasu. Amma shugaba Tinubu ya nanata ƙudurin cewa duk martanin da ECOWAS ta mayar da kuma wanda za ta mayar a kan batun juyin mulkin Nijar zai kasance ne ba tare da la'akari ko tunanin bambancin ƙabila ko addini ba. Bola Tinubu ya ƙara cewa ƙungiyar ta ƙunshi dukkan ƙabilu da addinai daban-daban da kuma sauran nau'o'in bambance-bambancen al'ummomi na Afirka ta Yamma. Don haka martanin ECOWAS zai kasance ya yi la'akari da duk waɗannan ɓangarori, amma ba wani daga cikinsu ba. Ya kuma ƙara da cewa duk da yake babu wani zaɓi da ake ɗauke da shi a jerin matakan da za a iya amfani da su, ƙungiyar za ta gudanar da taron ƙoli a Abuja ranar Alhamis, inda ake sa rai ECOWAS ɗin za ta cimma muhimman shawarwari a kan matakai na gaba a kan wato ƙasar ta Nijar. A biyo mu a cikin shirinmu na gaba domin jin ci gaban labarin da kuma wannan dambarwa da take faruwa a wannan ƙasashe a tashar mu ta ARA Digital.